Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Abokan hira, barkamu da sake saduwa da ku a cikin ra'ayoyinku. Ra'ayinku na yau ya fara ne da na wata Maryam Zubairu, ta ce a gaskiya wannan tsarin ya yi kyau sosai Antizi, Allah ya ƙara ɗaukaka, we love you so much. To na gode. Sai Shedar Fulbi ya ce to wasa farin girki, Allah ya tabbatar da alkhairi, amin ya rabbi. Sai Hafiza Ummin Usman ta ce Allah sarki rayuwa, talaka bawan Allah, talaka yana ɗanɗana kuɗarsa a Najeriya. To Allah ya dafa mana, da alama wannan labari zai kawo light. Mun gode sosai abokiyar hira, Allah ya saka da alkhairi. Muna biye da ke a kullum tare da fatan alkhairi mai yawa a gare ki. To na gode Hafiza Ummin Usman. Sa'idu Bambino ya ce masha Allah, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, amin. Please ina so ki saka ni a group ɗinki na WhatsApp, ga lambata. To shikenan insha Allahu Sa'idu za a saka ka. Sai Nafisa Abdulrahman ta ce please can you join me in your group? To ai Nafisa biki ba da number ki ba, idan kin turo insha Allahu za a saka a group ɗin. FUDVTHFT, ba dai suna ne cikakke ba, ya ce Hajiya Firdausi. To ban sani ba Firdausi kake so ka ce ko kuma Zainab. Abokiyar hira mun ji daɗin yadda kika fito muka ganki, Allah ya tsare, amma ba mu ji kin karanto namu ba. To ai yanzu gashi na karanto, kuma sannan wani lokacin idan kawai dai fatan alkhairi ne da gaisuwa, gara mu kulle shi gaba ɗaya mu faɗe shi a lokaci ɗaya maimakon a ce sai an karanta na kowa da kowa, tunda akwai masu fatan alkhairi da addu'a kuma da gaisuwa da yawa. Amma duk da haka mun gode. Wannan kuma Basiru Man Man ya ce masha Allah ya yau muna miki fatan alkhairi daga naku masoyin abokan hira Basiru Ɗanbalu daga Libya. To mutanen Libya muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Fatima Ambato kuwa cewa ta yi salam, ya kuke ya aiki, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira, muna jin daɗin labari, Allah ya ja da nisan kwana, Allah ya kare ki daga makiya da mahassada da 'yan sa ido, amin ya rabbil alamina. Daga Fatima Ambato garin Makka. Love you mai sunan kaka. To Fatima Ambato mun gode, Allah saka da alkhairi kuma Allah ya bar ƙauna. Aliyu Farida cewa ta yi masha Allah tabarakallah, you look good and beautiful. To na gode Farida. Sai M Miri MM ya ce assalamu alaikum, wallahi na ji daɗin ganinki abokiyar hira, kullum ina tunanin ya zan ganki sai gashi mun yi arba da ke. To na gode, gane dai kun gani, na gode. Sai Firdausu Sula Idi Ara ta ce assalam masha Allah Anti Zainab, ina miki fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka da nisan kwana, Allah ya bar mana ke antinmu. To amin ya rabi, na gode Firdausi. Sai Asma'u Dobi ta ce gaskiya abokiyar hira a daina karanta comment, abin na jan lokaci. Mun gode da sabon littafi, Allah ya ƙara basira. To Asma'u, abin da yake faruwa shine akwai tsari na YouTube wanda suka bayar da ya kamata a ce duk abin da mutum zai dora akan YouTube ya zama cewa bidiyo ne. To kun da riga kun sani labarin mu audio ne muke dora shi akan hoto, wanda hakan zai iya saba daga tsari na YouTube. Kuma muna so mu bi terms ɗinsu ne kamar yadda suke buƙatar a yi. Dalilin da yasa muka ƙirƙiri karanta comment ɗin nan kenan, kuma sannan shi ma comment ɗin muna sa ran cewa zai amfani ragowar abokanan hira. Amma mun ji ƙorafinki, don haka za mu yi ƙoƙarin takaitawa ya zama da cewa ba mu sa shi ya ja dogon lokaci ba. Mun gode ƙwarai da wannan gyara da kika kawo mana, Allah ya saka da alkhairi. Sai Zulfa Muhammad, ke ma mun ga saƙonki mun gode. Sha'awa Abdullahi Adam, mun ga saƙonki mun gode. Zainab Sufi, ke ma mun ga saƙonki, Allah saka da alkhairi. Muhammad MD babban yaro ya ce gaskiya kin yi abin da wasu makaranta littattafai ba su yi ba, mun gode, muna tare abokiyar hira. To na gode Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Muhammad MD babban yaro kuma ya ƙara cewa abokiyar hira a dinga kawo mana littafi a ranar Juma'a, don Allah ki haƙuri muna yinki. To abin da yake faruwa Muhammad, ranar Juma'a ina da makaranta, kuma ba zai yiwu a ce na kawo labari a ranar batun da tun daga ƙarfe 8 na safe har ƙarfe 6 na yamma ina makaranta. Ba ni da lokacin da zan iya kawo labari a lokacin, ina fatan za a mun uzuri kuma a yi haƙuri. Duk da dai makaranta abu ne na lokaci, ina sa ran wata rana idan har Allah ya sa mun kammala karatu za mu dawo da kawo labari a kowace rana insha Allah. Na gode. Hafsatu Ali kuma cewa ta yi masha Allah mun gode sosai.
I love all the beautiful novels, but the voice is different. I like your smile. To, na gode sosai Hafsatu Ali. To, ban san me kika ji different daga cikin labaran ne kika ji wata murya ta bambanta da wata. To, dole za a iya samun haka saboda wani lokacin zan iya zama cewa ko ina mura ne, ko kuma na ci abinci na ƙoshi, ko kuma ina jin yunwa. To duk dai zai iya sa murya ta canza. Wasu ma cewa suka yi wannan murya da nake magana da ita ba ta daidai da ta novel ɗin ba. To za a iya samun canji a kowane lokaci. Da haka zan takaita da karanta comment ɗinku saboda lokaci, kamar yadda wani abokin hira ya korafi akan yadda ake cinye lokaci. Ba zai yiwu a ce an karanta dukkanin saƙonni ba. Ga waɗanda suka turo mana sako, babu wanda ba mu gani ba. Mun gode, mun gode. Babu abin da zan ce abokan hira sai godiya da fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya bar mu tare. Ina godiya matuƙa sai mun.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai biyu, kashi na biyu. Miƙe titin Gawon Nama ne har na ɓullo gurin gidan Alo, wato tsohon gwamna. Na miƙa na tsallaka babban titi na doshi Kandi Restaurant. Restaurant ne mai kyau da tsari ga tsafta. Ba laifi, ma'aikatan gurin suna na'am na'am da mutane tun a farkon zuwa na na lura da haka. Kai tsaye na nufi gurin wanda nake zaton shine babban su, wanda yake sanye da orange ɗin riga, an rubuta mata Kandi Restaurant da fararen haruffa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu, ka gane ni kuwa? Gaskiya ban gane ba, abin da yawa. Ni ce wacce na zo kwanakin baya kace min Khadija Kandi ba ta nan. Ayya, Allah sarki, sai kuma kika ƙara rashin sa'a yau ma ba ta nan. Dan Allah ko ka san yadda za a yi in same ta? Gaskiya ba ta garin nan, tana Gusau. Kusan yanzu a can take zama. Kuma ko tana garin ma da wahala ta shigo nan. To dan Allah ko za ka taimaka min da lambar wayarta? Gaskiya ba zan iya baki lambar ta ba saboda matsala ta tsaro. Amma ke za ki iya barin lambar ki, idan ta shigo gari sai in sanar da ke. A take na rubuta mishi lambar Jidda domin ni ba ni da waya, kuma baba da inna ma duk babu mai waya a cikinsu. Idan ka kira ka ce Nawara kake nema. To, insha Allah. Na gode, yauwa, sauka lafiya. Jiki babu ƙwari na juya na fito. Har ga Allah ban ji daɗin rashin ganin mai restaurant ɗin ba. Ga kuma uwar hanya da zan miƙa, duk da dai rana bata buɗe sosai ba. Sai dai ina jin kamar wahalar da kaina zan yi tafiya a ƙafa har zuwa unguwarmu. Allah ka zama gatana. Na furta a fili ina busar da iskar bakina. Dabarar na je gidan su Zinatu ce ta faɗo min a rai, duk kuwa da ban yi niyyar hakan ba. Haka na kama hanya na miƙa na koma ta inda na fito har na isa ƙofar gidan su Zinatu. Har na kai hannu zan buɗe gate ɗin sai na ga mai gadin gidansu ya wangale gate ɗin daga ciki. Zinatu hakinci a motarta ta kunno kai da alama fita za ta yi. Har ta yi kamar za ta wuce ni sai kuma ta tsaya ta sauke gilashin motarta. Ta kalle ni ta cikin baƙin gilashin da yake idanta. Khadija Musa Kafinta. Ta kira ni da sunan da nake amfani da shi a makaranta. Ni ma kuma sai na kira ta da nata. Zinatu Alhassan Hamshaki. Ta yi wani shi'umin murmushi tana cire gilashin idanta. Nawara, ashe ana ganin ki, ko dai hanya ce ta biyo da ke? A'a, haka kawai yau na ce bari na zo na kawo miki ziyara. Ta yi kis a ƙasan makoshinta, wato kwafa na ƙasan makoshi. Ai ko kin kyauta, gashi kuma zan fita. Shigo kawai sai na sauke ki. Na ji wani sanyi a raina, dama abin da nake nema kenan. Oke, na faɗa sannan na buɗe motar na shiga. Jefi jefi muke hirar makarantarmu, wato Nana Girls Secondary School. Kamun na ɗauko mata zancen masters ɗin da na ji an ce ta fara yi. Wallahi ina nan ina yi, yanzu haka kuma na samu aiki a wani babban kamfani, wannan Litinin ɗin zan fara. Masha Allah, to Allah ya taimaka. Amin, aike kin ƙi karatu ko? Na yi shiru kawai ina danne abin da yake raina. Yawancin mutane sukan faɗa min wannan, musamman abokanaina, wai na ƙi karatu. Bayan kuma karatun ne ya ƙi ni, tunda komai sai da kuɗi. Hawan napep ma zuwa da dawowa shi kansa kuɗi ne. Har ta sauke ni a ƙofar gidanmu wata kalma bata sake fita daga bakinta ba, ni ma kuma ban sake ce mata wani abun ba. Ki gaida inna, ta faɗa lokacin da ta ga na buɗe ƙofar zan fita. Inna za ta ji, na gode. Oki. A bakin ƙofar gidanmu na tsaya ina kallon ta cike da sha'awar rayuwarta. Duk mutumin da ya karatu yana burge ni, balle ita da ta fara cin amfanin karatunta tun yanzu. Sai da na daina hango ta kan kwanan unguwarmu mai kwatanni sannan na shiga gida. Ina na samu a tsakiyar gida tana shara. Gele na kawai na aje, na karɓi tsintsiyar da ke hannunta na ci gaba da shara. Allah ya sa dai an yi sa'a. Wallahi ba a yi ba inna. Wacce na je nema ba ta nan. Amma na ba da namba wayata na ce a aje mata. To, Allah ya sa a dace. Amma dai daga yau kake ƙara zuwa wani gurin, ki haƙura har Allah ya sa a dace. Amin inna, insha Allahu ni ma zan haƙura in dai da rabona zan samu. To Allah ya miki albarka. Amin. Ta shimfiɗa tabarma ta zauna, ni kuma na ci gaba da shara ina labarta mata cewar Zinatu ce ta kawo ni gida.
Bayan na gama sharan na tattara na kwashe, muka ji ana sallama a ƙofar gida. Inna ce ta amsa, ni kuma na nufi ƙofar gidan don duba ko wane ne. Ganin mutum sanye da baƙin kayan 'yan sanda ya sa gaba na faɗuwa sosai. Nan ne gidan Musa Kafinta? Eh, nan ne. Na amsa muryata na rawa. Musa Kafinta yana police station. Nan Gwiwa Locus. Ana so a sanar da iyalansa ne kuma ba shi da waya, shi yasa na zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Idan kin je can zaki ji. Ya juya ya tafiyarsa, ni kuma na shigo cikin gida idona na zubar da ƙwalla. Inna ta doso ni yayin da na jiyo cikin gida hawaye na bin fuskata. Nawara, lafiya? Ban san ta ya zan faɗa mata ba, sai dai babu wata damar ɓoye mata, dole na faɗa mata gaskiya.
Wai baba aka kama, yana station ɗin 'yan sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa tana dafe kanta, fuskar tana bayyana da tashin hankalin da ke zuciyarta. Me ya musu?
Ni ban sani ba. Na tambaya ya ce idan na je can zan sani.
Mun shiga uku. Muna cikin wannan halin kuma wani za mu shiga?
Ina ganin share fage ne ga wata sabuwar rayuwa.
Na faɗa ina hawaye. Bata kula zance na ba, ta shiga ɗaki ta ɗauko tsohon hijabinta ta saka tana ce min, "Zan je na faɗa wa Ɗahiru, mu je tare, ke sai ki je babban gida ki faɗa." Bata ko tsaya jiran abin da zan faɗa ba ta fita hankalinta a tashe. A take ni ma na saɓi mayafi na ja ƙofar gidan na nufi babban gida, wato gidan kakanninmu. Babban gida ne mai ginin ƙasa na laka, irin gidan da ake a zamanin baya wanda a yanzu ake kiran shi da family house. Ba kasafai nake son zuwa gidan ba saboda mutanen da ke ganin mutuncina da na ubana yanzu ba sa raye. Wato kakannina waɗanda suka haifi ubana. Sai dai ƙanne da yayyinsa waɗanda suke ganin kamar baba ya mana gata ne don ya ware mu daban. Duk laifin duniya da ganin kamar mun fi kowa sun ɗauka sun ɗora mana. Har wasu na cewa dan tsoho bai da rai ne shi yasa baba yin haka. Alhalin kuma ba haka ba ne. Kawai baba baya son rigima ne da ƙananan maganganu. Ga yawan an yi an ce kamar zai kashe su. Sashen Yakumba na fara shiga, wato gwaggon babana. Tana ganin hawaye a fuskata ta san babu lafiya. Tsohuwa, lafiya?
Baba aka kama.
Kamar ya? Kamu na 'yan sanda ko na me? A take na zayyana mata komai ina hawaye. Miƙewa ta yi tsaye ta fita duk da jikin nata babu wani ƙwarin kirki saboda tsufa. Kankace kwabo har ƙofar ɗakinta ya cika da 'yan gidan, kowa na tambayar ba'asi. Abin da na faɗa mata shi ta faɗa musu. Sai ta sa aka kira ƙannan baba waɗanda ba sa nan a waya ta sanar musu. Ban baro gidan ba sai da aka kira sallah azahar, kuma har lokacin inna bata dawo ba. Sakina da Jamila kan suna tsakar gida a zaune. Nur ne kawai yake sha'aninsa. Ina shiga suka zo kaina suna tambaya ta. Anti, ina kika je? Babban gida na je. Me kika je yi? Ina inna? Yara ne ƙanana, a tunanina bai kamata na sanar musu wannan maganar yanzu ba. Na riga inna fita, ban san inda ta je ba. Ni na je gaishe su ne kawai. Nur ya zo ya riƙe min hannu. Momi, yunwa nake ji, kunun da na sha ya ƙare. Hannuna da yake cikin nasa na cire na nufi ɗaki don bana so ya ga ƙwallar da suke cika min ido. Ɗan kuka kaɗan ne a ɗakin domin idan nai da yawa zai iya tona asirin da nake ɓoye wasu Sakina da Jamila. Na fito waje nai alaula na koma ɗakin na shimfiɗa ɗan kwalina na yi sallah azahar. Babu irin addu'ar da ban yi wa baba ba, duk da yake ban san halin da yake ciki ba ko kuma dalilin da yasa aka kama shi. Amma na roƙar masa mafita da sauƙi ga Allah. Tun a cikin sujadar ƙarshe har a zuwa cikin zaman tahiya da kuma addu'ar da ake bayan sallamewa. Ƙarfe 2:15 Habiba ta dawo gida cikin yunifom ɗinta na makaranta. Tunda ta yi sallama ta ji ban amsa ba ta fahimci akwai matsala. Hijabi ne kawai ya zame mata dole ta cire ta nufo inda nake ta zauna ta dafa ni. Nawara, me ya faru? Idan na ce zan ɓoye mata hawayena to zan yaudare ta ne kawai domin ta riga ta ga yadda hawayen suke saukowa daga idanuna. Bakina kuma a gimɗe ina gintse kukan da ke son fitowa. Ki faɗa min mana ina inna? Ta sake tambaya idan tana cika da ƙwalla.
Habiba, 'yan sanda sun kama baba. Tun safe inna ta je har yanzu bata dawo ba.
Ta ɗora hannu a saman kai, mun shiga uku. Me ya musu?
Wallahi ni ban sani ba.
A gurin ta zauna ta fara kuka kamar an yi mata mutuwa. Dama Habiba ba ta da taurin zuciya irina. Zan iya ɓoye kukana ko kuma na bayyana a duk lokacin da nake buƙatar yin haka. Amma Habiba ba ta iya wannan. A duk lokacin da abun kuka ya same ta a take zaka gane. Sakina da Jamila har da Nur suka shigo ɗakin a guje suna kallonta. Ni ma kallon su nake, hawaye na bin fuskata. Sallama inna da muka ji ne ya sa muka ɗunguma gaba ɗaya mu muka fita waje. Tana kallon mu sai ta fashe da kuka ta faɗi a zaune. Daga ni har Habiba kasa tambayar ta mukai, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Musamman ni da nake zargin sun kashe shi. Jamila da Sakina ne suka karasa inda take suna tambayar ta.
Sata ake zargin mahaifinku da yayi har ta kimanin 170,000.
Tana faɗa haka ta ƙara fashewa da kuka. Habiba ta faɗi zaune alamar jikinta ya mutu sosai. Ni kuma na lumshe idona wasu zafafan hawaye suka zubo min. Hakika mahaifina talaka ne, Amma bana tunanin wannan talaucin zai sa baba sata, sai dai idan ko wani tsautsayin ne. Ko ma zai sata, ba zai saci kuɗi har naira 270,000 ba, to ina zai kai su? Me ya ɗauka har na 270,000? Habiba ta yi tambayar da nake niyyar yi ma inna. Dako ya je yi kasuwa, wacce ya je yi ma dakon wayoyinta da ɗan kunnenta na zinari ya ɓata. Ta ce wayoyinta na 120,000 ne, ɗan kunnen zinarinta kuma 150,000. Sulalewa ne ƙasa hawaye na zuba, babu zancen da nake tunanowa kamar maganar da muka yi ɗazu da safe. Yadda nake nanata masa kar ya je da kwannan, kamar na san abin da zai faru. Babu irin roƙon da ba a yi mata ba, ta ce ita ba za ta haƙura ba sai an biya ta. Inna ta faɗa cikin kuka, sai duk muka saka kuka har su Sakina da Jamila. Dama Habiba bakinta a buɗe yake tana ta aikin kuka. Kai ku daina mana kuka tunda ba mutuwa aka yi ba. Cewar inna tana share hawayenta. Bayan inna ta bar gurin na miƙe tsaye na koma ɗaki na zauna. Na ci gaba da aikin kuka. Haka muka yi sallar isha'i cikin zillimi da tunanin makomar baba da kuma mu baki ɗaya. Bayan an yi sallar isha ne makota suka rinka shigowa suna mana jaje. Ban taɓa yadda tashin hankali yana hana bacci ba sai a wannan karan. Ina ji ina gani bacci ya ƙaurace daga idona. Alwala na fara gabatarwa kamun sallar nafila. Har aka kira sallar asuba ina zaune a saman ɗan kwalina ina tasbihi. Bayan na gama na yi wa baba addu'a sannan na gabatar da sallar asuba. Tun da duku-dukun safiya muka ji an buga mana ƙofa. Habiba ce ta je ta buɗe yayin da ni nake zaune ina karatun Alƙur'ani. Ina jin lokacin da ta zauna a kusa da ni, sai dai ban kalle ta ba har sai da na kai ƙarshen ayar da nake karantawa. Na rufe Ƙur'anin ina ambata sunanta. Jidda, na'am Nawara. Jiya cikin dare nake jin abin da ya faru, kuma kin san Abba baya bari mu fita da daddare. Da gaske ne? Na ɗaga mata kai, hawaye na bin fuskata. Baba ba zai yi sata ba, sai dai idan wani shera aka kala masa. Cikin kuka na zayyana mata abin da inna ta faɗa mana, a take ta fashe da kuka. Nawara ki yi haƙuri, haka ƙaddara take zuwa a wani lokacin. Yanzu bari na je na shirya mu je mu gan shi. Babu ko naira a hannuna Jidda. Ni ina da 300, ai za su ishe mu. To, Jidda na gode. Miƙewa ta tsaye ta fice, ni kuma na tashi na nufi ɗakin inna. Na gaishe ta sannan na gaya mata yadda muka yi da Jidda. To, bari na jira har ku dawo, sannan ni sai na je. Tashi ne na koma ɗakinmu na cire tufafin jikina na ɗaura zani, na ɗebi ruwa a robar da muke wanka na shiga ban ɗaki. Haka ne wanka da ruwan sanyi. Tufafin jiya na ɗauka na saka, ban damu da na shafa mai ba, domin ba kwalliyar ce a gabana ba. Sai 8 har da 'yan mintuna sannan Jidda ta dawo, bakar abaya ce a jikinta, sai jan mayafi, hannunta ɗauke da kular abinci. Nawara zo mu je. Abin da ta faɗa kenan tana shigowa. Inna ce ta riga ni fitowa tana gaisawa da Jidda, sannan na fito sanye da hijabi. Jidda sai yanzu? Yi haƙuri don Allah, taliya na tsaya dafa masa. Ta faɗa cike da damuwa. Jidda ƙawar arziki ce, duk abin da ya shafe ni kamar ya shafe ta ne. Tana damuwa sosai da duk abin da ya shafi rayuwata. Shi yasa bani da wata ƙawa a duniya nan da ta wuce Jidda. Tare muka fita da ita tana mun bita kan haƙuri da yadda da ƙaddara. Ni ko bana iya cewa komai sai hawaye da ke min zuba. Ganin haka yasa ta daina magana domin tana ƙara min karsashin abin ne kawai. Tunda muka shiga Napep da ni da ita babu wanda ya ce uffan. Gabana ya faɗi sosai lokacin da muka doshi station ɗin. Wataƙila saboda ban saba ba ne ko kuma ina fargabar ganin halin da baba yake ciki. Jidda ta lura da hakan, shi yasa ta wuce gaba ta bar ni a baya saboda ta ƙarfafa min gwiwa. 'Yan sanda da yawa muka tarar a gurin, sai kuma ɗaiɗaikun jama'a waɗanda nake sa ran su ma sun zo ne akan tasu matsalar. Muna shirin tambaya sai na hango Baba Suleiman, wato ƙanin mahaifina, da kuma yayinsa. Cikin rashin kuzari da raunin zuciya na ƙarasa kusa da su, idona na zubar da ƙwalla. Baba ne a zaune a saman tebur, fuskarsa a bige, jini har ya daskare masa a saman kai, da alama tun jiya suka dake shi ko kuma da daddare. Ƙasa na zauna kusa da shi, na riƙe masa ƙafafu kasancewar shi yana zaune a saman benci ne tare da 'yan uwansa. Kasa kallo na yi, wannan baya rasa nasaba da kukan da nake yi. Wataƙila baya son kuka a gaban jama'a ne. Kwanan ɗumame ne a gefen da na zauna, na san su Baba Suleiman ne suka zo da shi. Tsawar da Baba Ayuba ya daka min ne yasa na tsagaita kukana har na dawo cikin hayyacina. Ai yanzu sun yadda za su ba da belinsa, amma wai sai an ba da 20,000, cewar Baba Salisu yayan Baba. Ni ko na dafe kai ina sauke ajiyar zuciya. Ko yanzu tsugunna bata ƙare ba, ina za mu samu waɗannan kuɗin 20,000? O Allah, mun gode maka. Na faɗa a raina ina ƙoƙarin tare kukana. A nan Baba Suleiman yake faɗa mana yadda matar take son a je kotu. Wai ashe DPO ɗin station ɗin ƙanin wadda aka yi wa satar ne. Ba mu ƙara minti 10 a gurin ba wani ɗan sanda ya zo yana faɗa mana lokacin yayi. Duk muka miƙe tsaye, a nan na samu kallon bayan mahaifina kasancewar ba shi da riga. Babu komai sai kwancin sanduna. Yanayin yadda baya son ya motsa jikin nasa kaɗai ya isa ya karantar da kai jikin nasa yana masa zafi da ciwo ne.
Ban san lokacin da kuka ya zo min ba, na rungume bayan baba ina jin kamar na yi tsuntsuwa ne da shi mu ɓace daga gurin gaba ɗaya. Mahaifinku bai yi sata ba Nawara, kuma bai taɓa yi ba. Ki gamsar da ‘'yan uwanki da wannan. Abin da baba ya faɗa min kenan, ni kuma na ƙara ƙanƙame shi. Hankalin duk wanda yake gurin sai da ya dawo kaina saboda kukan da nake. Babu tausayi haka ɗan sandan nan ya tasa ƙeyar baba, ya mai da shi cikin sel. Ni kuma Jidda ta rungume ni muka riƙa kuka tare. Haba Nawara, a kan ki farau? Me ya haka? Ku wuce ku je gida, mu za mu koma can za mu san yadda za mu yi, cewar Baba Suleiman. Ƙarfin hali ne na riƙe hannun Jidda muka fito tare. A nan Baba Ayuba yake faɗa min wai a tura Sakina ko Jamila su karɓo mana ɗumame. Har muka isa gida kuka nake, Jidda ce ta yi ƙarfin halin tsayawa ta zayyana wa Inna abin da ya faru. Ba laifi, na ga farin cikin Inna, wataƙila saboda sun yadda za su ba da belinsa ne. Bayan Jidda ta wuce, Sakina ta tafi karɓo abincin, ni kuma na tashi na nufi ɗaki kaina yana mugun ciwo. Abincin da aka karɓo ma ban iya ci ba, kamar yadda Inna da Habiba suka kasa ci, duk da kasancewar muna jin yunwa sosai. Ni dai ina cikin ɗaki har aka kira azahar. Bayan na yi sallah na nufi ɗakin Inna, a nan take tambaya ta Habiba. Ba ta ɗaki? Na ɗauka tana nan ma. Ba ta nan, ƙila ta je babban gida. Haka kawai gabana ya faɗi, zuciyata ta rinƙa misalta min kamar ba can ta je ba. Babu wani hira kiki tsakanina da Inna saboda ba na son labarta mata halin da na samu baba, duk kuwa da kasancewar idanuwa na sun kasa goge hoton abin da suka gani. Misalin ƙarfe 4:30 Baba Suleiman ya shigo gida, yana faɗin wai an haɗa 6,800. In ban da ‘'yan uwa marasa son zumunci, ta ya za a ce duk yawan family ɗin babban gida a ce wai 6,000 kawai aka haɗa? Takaici da baƙin ciki ya hana ni cewa komai, na koma cikin ƙarƙashin icen darbejiya ne zamana. 150 ya cire a cikin kuɗin ya miƙa wa Sakina, wai su je su siya wani abu su ci. Inna kuma ta saka hijabinta suka fita tare, wai za su je station ɗin su ga ko za su karɓa. Ni dai na san wahalar banza ce kawai za su yi, ‘yan sanda ba su da imani. Kuma sun ce 20,000, ya za a yi su karɓi 6,000? Nur ne ya zo ya zauna a kusa da ni ya sa hannu yana share min hawayen da ban san sun zubo ba. Momi ki daina kuka. Murmushin ƙarfin hali ne na shafa kansa. Kan Habiba na fara hangowa tana leƙowa sai ta koma ta laɓe. Hakan ya sa ni miƙewa tsaye na nufi ƙofar. Ƙaton hijabinta ne na Islamiyya a jikinta, san babu nutsuwa a tare da ita, idanta ya kumbura kamar ba nata ba. Ina kika je Habiba? A maimakon ta amsa min sai kawai ta jefo min wata tambayar. Inna na nan tsakar gida? Kai na girgiza mata alamar a'a, ina kallon yanayinta. Bayanai hakan ya bata damar shigowa cikin gidan, hankalinta bai kwanta ba sai kalle-kallen tsakar gidan take yi, kamin ta wuce ɗaki da sauri. Cikin rashin kuzari na rufa mata baya. Ina shiga cikin ɗakin sai ta kama hannayena ta danƙa min sababbin kuɗi 'yan dubu-dubu. Nawara, ga 20,000 nan, ki je ki sa su saki baba, daga baya sai a biya ta kuɗinta. Wani irin jiri na ji ya kama ni, na kasa riƙe kuɗin. Suka suɓuce daga hannuna suka watse a ƙasa. Ita kanta ta tsorata da yanayin da ta gani, cikin sauri ta soma yin baya-baya tana fashewa da kuka. Faɗuwa ne a saman gwiwoyina na kai hannu na taɓa kuɗin, kamun na tada kai na kalle ta. Habiba, ina kika samu wa'annan kuɗin? Tsinta ne, ta faɗa cikin kuka mai ƙarfi. Miƙewa ne tsaye na matsa kusa da ita ina nuna ta da yatsa. Kar ki raina min hankali. Ta ya za ki tsinci 20,000 a wannan halin? Na faɗa cikin wata irin murya da ban san ina da ita ba. Sai ta rufe bakinta ta matsa baya. Kyauta aka bani. Na watsa mata wani irin mahaukacin mari. Ba ƙaramar yarinya ba ce ni, kar ki yi wasa da hankalina. Mustapha ne ya bani, ta sake faɗa tana dafe fuskarta saboda zafin marin da na yi mata. Mustapha, na maimaita sunan. Tabbas Mustapha zai iya bata fiye da 20,000 ma. Zai iya bata miliyan, amma idan ta bashi mutuncinta. Ya taya mutuncinki ne ya baki kuɗin ko kuma har ki riga kin siyar masa ne? Na tambaya gabana yana dukan shida shida, zuciyata kuma na Allah Allah idan bata siyar ba. Na siyar. Nawara, idan ba haka ne ba babu inda wannan kuɗin za su fito. Ki duba halin da baba yake ciki, babu ruwan kowa da mu. Baya baya ne har sai da na jingina da ƙofar ɗakin. Habiba, kin kashe mu. Ya kike tunanin inna za ta yi idan ta ji wannan abin? Kina tunanin wannan abin da kika aikata zai burge baba? Da wani ido za ki kalle su? Da sauri ta ƙaraso kusa da ni ta riƙe hannuna tana kuka har muryar tana karkarwa. Dan Allah kar ki faɗa musu, saboda su ne wannan abun, idan suka yi fushi da ni wallahi mutuwa zan yi. Kin san da wannan kika je kika siyar da mutuncinki? Allah da ya sa mu a cikin wannan halin shi zai fitar da mu. Kina kunyar iyayenki amma ba kya kunyar Allahnki? Yanzu ina kike son na ce mata an samu wa'annan kuɗin? Risinawa ta yi a gurin ta ci gaba da kuka mai taɓa zuciya. Sallama Jidda ce ta razanar da mu daga ni har Habiba. Da sauri na fita waje domin na tare ta kar ta shigo. Amma na manta da hawayen da yake fuskata har sai da Jidda ta mun magana. Nawara, har yanzu dai kukan kike yi?
Na sa hannu na share hawayen yayin da wasu suke ƙara zubo min. Kuka ya zama dole yanzu. Hannuna ta kama ta danƙa min 3,000. Ga 3,000 ku ƙara. Ke kuma ina kika samu waɗannan kuɗin? Na tambaya muryata na rawa. Wayata na siyar bibu. A maimakon ne mata godiya sai kawai na fashe da kuka. Hakan ya karantar da ita ba wannan ne kaɗai damuwata ba, lalle akwai wani abin a ƙasa. Nawara, ko dai wani abin ya faru ne? Durƙushewa ne a gurin na fashe da wani sabon kukan, har su Sakina suka yo kaina. Hakan ya sa na katse kukan na miƙe tsaye na kama hannun Jidda muka shiga ɗaki. Jidda, Habiba ta sai da mutuncinta ta kawo 20,000. Na faɗa ina nuna mata kuɗin, ita kuma ta ɗora hannu a saman kai tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inna ta ji? Bata sani ba, amma yanzu dole za ta sani idan ta ga waɗannan kuɗin. Habiba, me yasa kika yi haka? Jidda ta tambaya hawaye na bin fuskarta. Habiba kan aikin kuka kawai take, ta ma kasa ɗago kai ta kalli Jidda. Ina za ku ce kun samu waɗannan kuɗin, Nawara? Ni ma ban sani ba. Kai jama'a, wannan zamani da muke ciki sai dai mu yi addu'ar kawai Allah ya kuɓutar da mu ya kuɓutar da zuri'anmu. Yanzu wannan wa za ka ba laifi? Iyaye ko kuwa yarinyar? Ba za dai ka ce iyaye ba su ba ta tarbiyya ba, ita kuma ba za a ce ba ta tausaya wa iyayenta ba. Ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda inna za ta ji wannan abin tashin hankali. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.